Ina yi wa al'ummar wannan jiha tamu mai albarka barka da sallah ƙarama, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah kuma ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Allah ya sa mun yi asa'a, Allah ya amsa ibadunmu, Allah kuma ya sa muna cikin bayinsa 'yantattu na wannan wata mai albarka. Allah ya sa mu dace. Kuma ina fatan wannan shugabanni da muka zaɓa a wancan lokaci da ya wuce, to Allah ya sa su zama alkhairi a gare mu, Allah ya sa su zama alheri ga addininmu, Allah ya sa su zama alheri ga dukkanin al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya da dukkanin ƙabilun wannan ƙasa baki ɗaya. Allah kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa wannan ibada da muka yi ta zama silar zaman lafiyar mu a wannan ƙasa da duniya musulmi baki ɗaya. Muna addu'ar kuma Allah ya kare al'ummar musulmi daga dukkanin bala'o'i da Allah yake sabko musu a dukkanin ƙasashen musulmi. Allah, duk inda musulmi suke, Allah ka kare su, Allah ka kare mutuncinsu, Allah ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.